Wallahi sai an biya ni. Ya zai a haɗa mun sola naira miliyan 1 da dubu 800, amma kullum a cikin zafi nake kwana?
Ani wannan ban ma san sa ba, ba ɗan kamfanin mu bane.
Kamar ya zaka ce ba ɗan kamfanin bane?
Kaga.
Wallahi ba isa ba, wallahi sai an biya ni.
Kaga malam, da Allah, da Allah. Ban
Wallahi ba sai. Lafiya, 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 me faru? Mahaukaci ne ya kasa da samun Me faru?
Lafiya.
Akan me? Miliyan 1 da dubu 800 suka haɗa mun sola. Kullum a cikin zafi, wallahi a cikin zafi na kwana. Ba na iya bacci. Wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba ɗan kamfanin.
Kamar ya?
Ina da ɗinka?
Na yi kwarzo da shi. Wallahi sai an biya ni, ba inda zan je. A fata wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba sai ɗan kamfanin ba.
Kamar ya?
Ka gani? Komai a tsari muke buga shi. Wannan receipt ne na siyan kaya. Akwai receipt ɗin da muke bayarwa na quotation. Haka sunan duba ka gani? Ka gani? Da za ka shigo baka duba sayan bane, ka gani? Wannan ba namu bane. Kaga malam, dan Allah ku je ku ba mu guri, muna da fa abu. A'a, bai ta ba za a yi haka ba. A ina gidanka yake?
Ni gidana da muje.
Umar, mu haɗa mutum 10 za mu je kusan za a yi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sarkin fada, sarkin fada. Wallahi lafiya, alhamdulillah. Ya za ka same ni a waya? Ba na tashi daga bacci sai ƙarfe 11. Kai ni bara ban faɗa ba. Wutan ne ba ni yanzu an cire ta daga gidana. Ne? Kati tsada. Da me zan ji ni yanzu da sola wankin kaya, kaga markaɗe. Duk sola nake samu. Yes, ba wani abin da ba na samu sola ni wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba abin da zan ce sola sai dai.
Salamu alaikum.
A'a, manaja, manaja.
To ya magana ko ne?
Kwantar da hankali. Ai bana ɗauko yanzu yanzu zan yi musu transfer. Kamfanin nan suna da Drycell, Tubular Lithium. Batiran nan masu inganci ne, akwai cikakken warranty wanda duk wanda ka ɗauka za su baka warranty na shekaru, ba wai na watanni ba, shekaru. Na gode.
Gidan Fulani, oh gidan Fulani, oh gidan Fulani. Makiyayan suna kuka, manoman suna kuka, ba su san jaja a suna ba. Gidan Fulani, iye gidan Fulani, gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani munafancin su bai ɓuya ba. A gidan Fulani hatsabibancin su bai ɓuya ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani akwai rikici da bai ɓuya ba. Duk da suna da mai horo, bangon mana su bai tsira ba. Wasu garkar su ba 'yanci, a sanya su kan bauta. Gidan Fulani, wayo Allah Fulani. Na rantse ko menene zan yi a kanki. Na rantse ko menene zan yi a kanki. Kuma na ansa bai zama aibu ba ina soki. In kar ku raba mu, in ba ita ni ba zan saura ba. Allah ya haɗa mu, rabuwar mu da ke ba ta yiwu ba. Gidan Fulani.
Haba, haka kawai ba kwa buƙatar zaman lafiya.
Gaskiya ne ranka.
Da damunan nan kowa an ba da hekuwa cewa kowa ya ɗaure dabbobinsa.
Gaskiya ne wannan.
Eh? Amma ku sai ku ringa kallo dabbobin suna zuwa suna yawa mutane ta'adi. Idan kuma an muku magana ku nuna cewa ku za ku ɗauki wani mataki na rashin mutunci. To wallahi ba zan yarda da wannan tsarin ba. Ba sai da abincin ba, ita ma kanta dabba za ta rayu da kuma su kansu Fulani. Amma idan ya zamanto cewa suna zuwa suna lalata musu shukar su da suka yi, ya za a iya zamanto cewar a samu zaman lafiya? Haba.
Alaikum.
Amin wa alaika assalam.
Alaikum.
Amin wa alaika assalam. Amin wa alaika assalam. Sannun ku dai. Zauna, zauna mana. Zauna.
Da ba zama ta zo ba. Kashe ta kawo.
Ina jin ka.
Yanzu Allah ya baki yawan rai. Ashe, Bafulatani in aka kashe mar saniya, aka kori ‘ya'yan shi, shi in yi magana ba shi da haƙuri?
Gaskiya ne. A gaskiyar magana harɗu, kuna da laifi.
Yau.
Saboda me, ya za a iya zamanto cewar manoman nan sun suka shuka su kuma ta fito shar shar shar, kuma ya zamanto cewa ku ringa turo musu dabbobi suna ci musu. Kaga wannan ku nemi zaman lafiya ba.
Allah ya baka rai. Kuma da gayya suke shiga cikin gonakan mutanen suna musu banna.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Haka suka bi gonar Malam Musa, suka bi suka tattake gonarsa.
Kuma abu da ke bani mamaki, su fa shanu ba mutane ba ne. Akan zangarniya guda wa shekaran jiya har da aka kashe mana shanu 26.
To ni kuma idan dai saniya guda ɗaya za ta mutu, hayan yi ajalin mutum 20.
Yau, amma kawai ɗin da wahala kullum kawai, kullum kawai ta a on ɗo wala kirki, on ɗo wala kirki.
Wannan ai laifinku ne. Idan da kun tattara shanunku waje guda, tunda akwai jejika a garin nan, ku sai ku kai su can, su ringa kiwon su a can.
Saniya guda ɗaya a madadin mutum 80 take a gurina.
Ai matakin da za ku ɗauka shine ku bi umarnin da ya zama to muka gaya muku.
Yallaɓai, ina burtali yake? Ina burtali kuka bamu? Babu burtali.
Ba ga
dabaru muke yi.
Arɗo.
Komai ya faru keshe. Ta bar ta lafiya.
Kamar ka kashe kiyashi, shi Arɗo. A radun Allah. Duk abu da ka daidai ne, Arɗo.
Maganar banza, maganar wofi, shashashai kawai.
Allah ya baka rai.
Mataki za mu ɗauki, ba za mu ɗauki matakin ba. Tunda manoman nan gatan mu su, gatan mu Allah, gatan mu su. Idan ba su noma ba, ku ta yaya za a yi ku ma ku ci dabbobin naku?
Gaskiya ne.
Sai ku bari ku ɗaure, idan kun ɗaure dabbobin nan naku ko kuma a kun kai can jeji kun ajiye su, tun daga wani jeji can mun baku wanda za ku je ku dinga kiwon nan.
Gaskiya ne.
Idan kaka ta yi, sai ku sako su, su zo su ci amfanin ma wanda ya zamanto cewa karare da mai duk za su iya ci.
Ba su yarje wa kowa ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani, oh gidan Fulani.
Salamu alaikum.
Yawwa.
Na wuni.
Lafiya lau.
Na lafiya.
Lafiya lau.
Ya yara?
Lumi lumi. Ya garin? Ni na she, ni na tura. Na she a lalubo min kai duk inda kake. Ai abin da ya sa na she a kirawo ka. Wato wata magana she take ɓata min rai. Ina shiga yanayi. Ai in na dube ka, na dube ni, hayan ga kai ne na hannun dama. Kuma yadda kake ji da ni a wannan ruga haka nake ji da kai. Amma ashe matarka Ma'u ta yi yaji yau sati 2. Ashe babu wani bayani. Haka ya yi kyau saboda Allah?
A yi haƙuri, a yafe mu, Ma'u ta yi rashin Amin.
To Allah ya yafe mana.
Ma'u ta yi rashin kirki.
To rashin mutunci in kada ka ta mashi rashin mutunci, ai ko ashe ma ba mutuncin gare ta ba. Ai dai dai.
Wai yanzu ashe kamar Ma'u, yayanta Morau ya ba ta sallahu, ya she idan ban fita sabgarsa ba, zai halaka ni.
Ai Morau ɗin?
Ni ma na she ta faɗa wa Morau idan bai bar sabgata ba zan halaka shi.
Yayi.
To.
Yayi.
To shine ya she, shine ta she ita wallahi da in kashe da in halaka mata Morau, Gwara ni na halaka na ga to.
Ka zaɓe shi kenan.
Yo.
Yau.
Hai na kawai ta zaman ta shan gidansu.
Eh, yayi.
To kuma daman Allah da ikonsa sai na ji labarin wannan Kulu ta ashe ta fito.
Ai na san ka neme ta, kuma dai Allah bai yi ba.
Kulu ta fito, mun samu zama da ita.
To.
Daman ban gaya maka ba don kar ranka ya ɓaci.
Ai raina ba zai ɓaci ba. Eh.
To yanzu ma maganar da ake ciki, saura sati guda za a yi sharo.
Yayi.
A tsamiyar
Da kai da wa za a yi sharo ɗin?
Wani yaro ne ɗan rugar Tinau.
Kai, a buga mu gani, ai inda sharo ne ma kai ba jin ka nake ba. Ai na sha inda an buga ɗin ma dai ai haka take. Ai mai rabo dai ka ɗauka kuma kai ne.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Ai shi hatsabibi ne.
Kai ma hatsabibi ne. Ai da ban jin ka ina tunanin ba kwanan shi ne ma ya ƙare ba.
Hai. Allah, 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 Allah ji kan Baffa Buda.
Amin.
Tare da Arɗo Ayuba, ba don sun mutu ba.
Wayyo, wayyo.
Kai. Allah saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Na barka lafiya.
Allah shi albarka.
Na barka lafiya.
Yo, a buga. Ai ban jin ka in dai batu na sharo ne, to a buga. In shi hatsabibi ne kai ma.
Anti Kululu, Anti Kululu. Anti Kululu ta Barde. Anti Kululu, daga ina kuma haka?
Wallahi daga gidan Iya Ladi ne, na je tambayo sussuka.
Sussuka? A'a, Anti Kululu. Har dai an yi mana ɗan waken zagaye. An je an samu wani bazawarin.
A'a, ba dai. Ni da nake da Barde jarumi.
A gaskiya ne. Anti Kululu, kar ki manta fa, akwai manemanki da yawa.
Kwarai kuwa.
Kuma daga cikin maneman nan naki akwai Sambo. Sambo kuma hatsabibi ne wajen sharo.
Ai duk hatsabibinsa bai kai Barde ba. Kai ma ka sani.
A gaskiya ne, gaskiya ne kan, gaskiya ne. To Anti Kululu, ko zan samu wani abu nan?
Kai dai kullum me za ka samu, me za ka samu? Kai ya an do kam anana ta hala. Kai ya.
To sai an jima. A gaida mutan gidan.
Makiyayan suna kuka, manoman suna kuka, ba su san jaja a suna ba. Gidan Fulani, iye gidan Fulani, gidan Fulani, wo, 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 gidan Fulani.
Hello, Inspector. Kina ina? Allah zagayo bayan gidan nan da muke haɗuwa. Eh. Okay. Inspector. Ya ne?
Ni fa gaskiya ban gane maka ba. Haka za mu yi da kai?
Me ya faru kuma, me na yi?
Me tsakaninka da Shittu?
Wa? To ke yanzu, ashe wanzami baya son jarfa kenan. Ke me ya haɗin ki da Barde?
Barde?
Eh.
Kai fa ka san cewa a gidan Barde nake zama. Muke ɗan mu'amala da matansa saboda mu gane abin da muke nema.
To ai kamar yadda kike zuwa gidan Barde kike jiyo mana maganganun da muke buƙata da information, haka zalika shi yasa nake zuwa gurin Shatu. Same information muke nema. So ba zai yi mu tsaya guri ɗaya ba, ki fahimce ni mana. Kin banda abin ki ma fi sabilillahi, mu da muka zo aiki garin nan, mene wani kishi?
Ya ba zan yi kishi ba tunda ina son.
Okay, ta nan kuma kika bullo? Yanzu dai kawai abin da nake so shine ki mai da hankali, ki nema mana abin da muke buƙata, mu yi maza maza mu bar garin nan.
Mama, ya na ga kin kira ni da lambar da ban sani ba. Mama, me ke faruwa, kina ina? Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, garin yaya? Su waye suka kama ki? Su waye suka kama ki, garin yaya?
Kai, kai, kawo nan.
Hello, salamu alaikum, barka dai, da Allah da wa nake magana?
Tana hannunmu. Sai ka tambaya ko tana ina? Tana hannunmu.
Bawan Allah, ka dan tsaya ka saurare ni da Allah, ya tace wannan.
Eh.
Ka ji ko?
Eh.
Me kuke buƙata?
Kai da gani ka san ai ba lambar gida ba shi.
To tsaya mana mai magana da Allah, dan tsaya mai magana, ka gaya mun nawa kuke buƙata, kuma gaya mun annan kuke, kuma gaya mun lokacin da kake so a kama kuɗin. Kar ka damu, kar ku taɓa ta dan Allah, kar ku yi mata komai, zan kawo muku kuɗin.
Eh, sai ka kawo kuɗin fansa naira miliyan naira.
Location din mu kama ku gaba ɗaya. Garan kashe ta za ku yi da in kashe ta dan ba ku naira ɗaya ba zan ba ku ba. Garan kashe ta za ku kashe ta, in san ba rabona ba ce. Wanda ma yake ba da kuɗi ai mahaukaci ne, shi yasa kuke yin abin da kuka dama. Ba za mu ba ku kuɗin ba, amma zan kama ku a hannu kuma za ku gane kuran ku.
Wannan karan saurayi ake so a samu matashi baki titirna, baki titirna, wanda hancin shi ya dan danna ciki, bakin ya buɗe, to kamar shi ake buƙata.
Wannan saƙon honorable ne, yanzu yanzu nan yaransa suka kawo.
Ayyo, farfesun kayan ciki, farfesun kayan ciki daɗi.
Duniyar Ɗan Auta TV a YouTube channel sun saba kawo muku ƙayataccen shirye-shirye wanda na musamman ne. A wannan karan ma sun sake zo muku da sabon shiri wanda zai kawatar da ku. Fafutuka.
Wallahi nan ɗin nan da kike gani na daga Lokoja nake. Wa? Ai Tun da ake kai masu sabis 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 sabis, ba a taɓa kai mai sabis irina ba.
Yaron nan nawa na kawo, ka taimaka ka ɗauke shi ka koya masa sana'an nan ta.
Mama, sai ki gaya masa cewa digirin da nake da ita ko? Kuma ki sai digiri, eh wallahi har digiri a nunan ofis ɗina.
Ofis ɗinka? Ina takur?
Ga nan uga.
Ɗauko masa ofis ɗin nasa. A dinga kawo kayan bola, robobi ne, kwalabe ne suka samu, da girgiji ne da matsiya ne da a dinga yi, sannan ana ba da kayan caji wani lokaci saboda mutum ya samu kwari.
Fafutuka shiri ne mai ban al'ajabi, shiri ne mai ilmantarwa, shiri ne wani lokacin ma har da ban haushi a cikin irin labarin, domin idan ku shi kadai zai warware muku tsakanin zare da abawa, menene lissafin kuma mai aka buga, mai jaridar ta bugo kuma mai za ta kwashe da shi. Fafutuka.
Ai akwai mai kyan ai. La, an ne yayin wannan.
Yanzu kaga ba da kuɗin su.
Wallahi baba, nan ne inda kullu ta haifi Iliya haka nake, wallahi ba da ko sisi. Ni yanzu baba da nake karɓar kibra dan.
Wannan mutumin da kike gani su ne 'yan ƙaryan nan, ya je ya ɗauko budurwarsa. Ya zo Maryam ta sa mishi oda hajiya har na ₦7,000.
Za ka iya fitowa ka ga albajiri ka bashi sadaka ko kuma da yamma. To Allah cikin ikonsa inda zaro kuɗi, wallahi iya sadaka kawai da mika ba kuɗi suka zirare.
Ƙarfin hali barawo da sallama, wallahi na yadda kai mugu ne, amma ka zo gidan rashin haƙuri. In kai mugu ne, ni ma muguwa ce.
Rage mai zubin larura. Ta gaba ɗaya kan rayuwarka ka ci banza ka sani.
Fafutuka shiri ne wanda zai zo muku da sabon salo, shiri ne wanda aka fi dare da rana kuma aka shirya shi, ƙawatarsa ta musamman ce.
Idan aka sake na ɗauko yaran nan na zo na saka shi a cikin tsarin business ɗina, idan aka samu matsala ko me in ya kanka.
Tun da ka san sirri na, wallahi.
Wallahi, wallahi, wallahi.
An mun fa kaciya, wallahi an mun kaciya.
Ba maganar kaciya da ke ba, idan wannan maganar wani ya ji ta, idan ba ina wuri guda ka ba.
Suke nan wallahi.
Fafutuka! Ɗaukar nauyin shirin Abubakar Ɗan Auta, mashirin shirin Suleiman Abubakar Ɗan Auta, labari Abubakar Ɗan Auta, mataimakin mai bada umarni Abba Abubakar Koki, bada umarni Nuruddin Ɗan Kurna. Fafutuka!
Yo anya motar nan ko ba sace ta aka yi ba?
Inda har aka sace motar nan da an yi sabuwar santi.
Ina ka samu wannan motar?
Wannan mota? Ai ni ma na yi aikin kwai. Da na zauna a barikin Lakwaja, a can ne sabis.
Kai, Shito! Waye baka mota ta? Ashe dama tun da na ɗauki mota na bada gyara tana wurin ka ɗauka ka tafi yawon iskanci. Rufe min ƙofar gidan nan gaba ɗaya. A rufe gate ɗin gidan nan, ko kaza ko mage ba na son komai ya fita.
Inda akwai matsala bari ni na gode ki.
Kai!
Fafutuka! Wannan shirin zai zo muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Duniyar Ɗan Auta TV. Wannan shirin zai fara zo muku ne 2 ga watan Nuwamba, wato 2 ga watan Nuwamba kenan, shekarar 2022 da muke ciki.
Ta ya zan fara?
Ɗauke takarda da ita.
Wayo Allah!
Fafutuka!
Zama ke na 'yan murna ba su kisiya da al'adu ba, faɗa ke dukan juna ba su yarje wa kowa ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani, oh gidan Fulani. Makiyayan suna kuka, manoman suna kuka, ba su san jaja a suna ba. Gidan Fulani, iye gidan Fulani, gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani munafancin su bai ɓuya ba. A gidan Fulani hatsabibancin su bai ɓuya ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani, a gidan Fulani, Akwai rikici da bai ɓoye ba. Duk da suna da mai horo, bangon mana su bai tsira ba, wasu garkar su ba 'yanci, a sanya su kan bauta. Gidan Fulani, wayo Allah Fulani. Na rantse ko menene zan yi a kayanki, kuma na ansa bai zama aibu ba ina soki. In kar ku raba mu, in ba ita ni ba zan saura ba. Allah ya haɗa mu, rabuwar mu da ke ba.